Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki dabarar tallafawa masu ƙananan sana'o'i domin haɓaka tattalin arziki. Mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka ga manema labarai. Jaridan The Guardian ta rawaito cewa an ware masu ƙananan sana'o'i da suke ƙoƙarin nema na kansu domin tallafa musu. Rahotanni ya nuna cewa yawancin waɗanda aka ware domin moran tallafin masu sayar da kayan adon mota ne da sauransu. Kuma an zaɓe su ne saboda yadda suke haɗa-haɗa tsakanin 'yan daba akan titunan jihar, amma duk da hakan ba su gajiya ba. Gwamnatin jihar ta tabbatar da cewa dama yana daga cikin manyan manufofi ta tallafawa masu ƙananan sana'o'i a Kano. Dawakin Tofa ya ce burin gwamna Abba Kabir Yusuf shine tallafawa mata da matasa domin ganin sun samu abin dogaro da kai, kuma saboda haka ne ya kirkiro tallafin. Jaridan Tribune ta rawaito cewa an ba kowanne daga cikin masu ƙananan sana'o'in 50,000 50,000. Gwamnatin ta kashe kuɗi sama da naira miliyan 23 domin tallafawa mutane da suka fito daga yankuna daban-daban cikin jihar Kano.